Akwai wani mai arziki, shi ya saba in ya je Saudiya, masu sharan nan yakan raba musu riyal 50-50 ko 100-100 wataran, ko 20-20 ko 10-10, gwargwadon yawan abin da ke hannunsa. To sai ya ce in taya shi. Shi ta wanda ƙofa yake fita, sai masu sharan nan na harami duk su zubar da tsintsiyar nan, da su biye shi da gudu yana raba musu. Sai dan ko dumbiji sai bani ya ce, "Malam, taya ni kai kuma ka dinga fita ta waccan ƙofar." Malam, ni ma da na taho haramin nan sai ga an biyo ni ana ta zubar da tsintsiya, ina ta miƙa, ina ta miƙa, ina ta miƙa. To ashe sun gane ni, wanda ya bani na shiga kamar sau huɗu ko sau biyar sun ƙare. Sai suna gani na aka zo aka kewaye, na ce sun ƙare. Kai, wato daɗin mutane wasu sun ganka suna tahowa da gudu, sun san za a samu wani abin alheri. To haka yake a harami. Wata rana su kansu ashe ta kyamara ana ta ganin sa yana ta rabon kuɗi. Kawai sai suka zo suka kewaye shi askar, sai suka ce ana kiransa a sama. Ya je sama, manyan askara nan masu kula da suka ce, "Kai waye?" Ce, "Ni almajiri ne, ɗan kasuwa kuma." Ka ce, "Mun ga kana ta rabon kuɗi." Ce, "Eh, to ba zan yi, mun so da ku ban mana harami mu dinga yi masa fenti, ko ku ban mana mu dinga ɗaukan su, mu ma mu dinga ba da gudunmuwan mu. To tunda kun yi komai, ku kawo mutum abinci kyauta, ku ba shi ruwa kyauta. Na duba na ga kofin da ake shan Zamzam shi ma gashi nan, in ka sha so ɗaya ya tashi daga aiki, ga wani, ga masu shara, ga masu wanki, ga masu share ban ɗaki, komai duk kun gama komai, shikenan mu kawai sai dai mu zo mu yi ɗawafi mu wuce." Ce shi yasa ni ma na ga barin karkace in dinga ba da wani abu. Suka ce yayi kyau, yayi kyau. Sai suka ta bashi lambobinsu, in ya shigo ya dinga neman su, in wani abu ya tame shi ko a airport ko a kaza ko a kaza ya kira su.